To jama'a, assalamu alaikum. Sunana CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. A jiya ranar Lahadi 31 ga watan 5 na wannan shekara ta 2026, akwai bidiyo da muka ga yana yawo da wani magidanci da uniform a jikinsa, ma'aikaci, wanda yake zargin cewa jami'an 'yan sanda sun je sun kamo ɗansa har gida, wanda kuma sai gawarsa ya gani a asibiti. Wannan ba labari ne mai daɗi ba. To kafin ma wannan lokacin, akwai rahoto da muka samu daga police station na Hotoro akan cewa akwai matasa guda biyu da suka yi hayaniya, sai ɗaya ya tafi ya ɗauko wuƙa ya caka wa ɗaya a ƙirji, wanda kuma an je an samu wannan wanda aka caka masa wuƙa a ƙirji ɗin an kai shi asibiti, wanda bayan an kai shi asibiti kuma aka kwantar da shi. To sai muka samu labarin cewa shi wanda ake wannan zargi da ya caka wannan wuƙa, shi kuma ya tafi gida, inda waɗansu suka je mutanen unguwa a ƙoƙarin tahowa da shi, har waɗansu suka dake shi, wanda kuma daga baya aka kawo mana rahoto shi ma gashi can unconscious, wanda aka ɗauke shi aka kai shi asibiti, likita ya ce shi ma ya rasu. To labarin da muka samu daban, labarin shi mahaifi da muka ga yana bayani da cewa 'yan sanda ne ma suka je suka ɗauko ɗansa har gida, gashi ya mutu daban. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar jihar Kano suka wa lakabi da ba sani ba sabo, ya ba da umarni gaba ɗaya an ɗauko wannan ƙorafin an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda yanzu haka ana ci gaba da gudanar da bincike. Daga bayanai da suka bayar daga binciken farko, shi mahaifi dai gashi a gabansa ya saurari abubuwan da ake faɗa, wanda shi kuma aka fara faɗa da shi, ko in ce hayaniya da shi, har ta kai ga an caka masa wuƙa a ƙirji, gashi nan nuna shi, shi ma gashi ya ɗan samu sauƙi, an taho da shi daga asibiti. To a cikin iko Allah kuma wancan matashi da aka je har gida, ɗan gidan shi ofisa kenan, wanda aka ɗauko shi, to shi ma mun samu rahoton waye je ya taho da shi a yunƙurinsa, tunda akwai wanda abin ya faru a gabansa, wanda da ya faru a gabansa sai tafi har gida, ba jami'in tsaro ba ne, ba ɗan sanda ba ne, ya je taho da shi, wanda a hanya kuma 'yan unguwa da suka sa abu ya faru suka yi rubdugu kansa, wanda har wannan abu marar daɗi ya faru. To dama mun ce za mu yi mutane jawabi ga mahaifin. Ranka daɗe, barka da zuwa.
Barka da yamma.
Ya ƙarin haƙuri?
Haƙuri da godiya.
To Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Ka ji bayanan da na yi ko?
Na ji duk bayanan da kai.
Eh, kuma kaga tunda aka ɗauko kes daga can aka dawo da shi nan.
Gaskiya ne.
Ya kaga yadda kaga an fara ɗaukowa, yadda za a gudanar da binciken, da abubuwan da ka ji daga shaidu na gani da ido, da wanda kuma suka fara hayaniya ko in ce rikici da ɗanka, da kuma gashi nan dai da rauni a jikinsa.
To alhamdulillah, bayan bayani da na yi na baya, sakamakon tunda waya aka yi mana na cewar 'yan sanda sun zo har gida sun ɗau min ɗa sun tafi da shi, shi sa sai ni kuma ban tsaya bincike ba, sakamakon raɗaɗi na wannan mutuwar kullum sai na aiwatar da abu ba tare da bincike ba.
To yanzu daga bayanin wannan bawan Allah, gashi dan unguwa ko?
Eh.
Daga bayanin wannan matashi wanda ake zargin marigayi, Allah ji kansa ne da rahama, shine masa wannan rauni aka kai shi asibiti. Me ka fuskanta kuma me ka ga alamun zai a nan?
Yawwa, abin da na fuskanta a nan nake ganin za a yi shine za a yi mana adalci tsakanin ni da su.
Masha Allah. To ga me sunanka kai kuma?
Yakubu Muhammad.
To wannan a taƙaice za ka yi ranar nan da kuka yi wannan abu, me ya faru a taƙaice har aka yi maka rauni? Ka yi magana da
Na zo gida da mashin.
Masu. Na.
Na ce yaron ya ɗauko min kofi don wanke mashin.
Ba wannan ba, ba wancan na baya ba, a ranar da suka taho shi wannan
A ranar na zo wucewa dan je shago. Sai na ga yaron, sai na dawo. Sai yayan nashi yake cewa kar ya gudu. Ni na tambaye shi na ce me na maka ka zagen? Yayan ya ci alwashi in na buge shi sai ya kashe ni. Sai na ce to shikenan haka ka faɗa. Ni kuma ganin haka kawai na ɗan ƙwallo abin bishiya na buge yaron. Na mai bulala ɗaya. Kawai yayan shi yana shiga kango ya ɗauko wuƙa da gudu. Amma raba ma na ma tafi. Kawai na ji wuƙa ya caka min a nan. Sai jini ya fita, na riƙe rigan. Sai na tafi wajen mai kemis. Sai na ce da Allah su
To daga nan kuma bayan an kai ka asibiti ya kai?
An kai ni asibiti, an je an yanka wajen, an yi aiki.
To alhamdulillah, wannan shine wanda abin ya faru da shi. To ga kuma shaida, wannan ba sai ka nuna shi ba. A tsakaninka da Allah, a gaban ka me ya faru? Wa ka ga, wasu waye suka ga sun kamo wannan? Sannan kuma me kaga ya faru a taƙaice? Ka dan yi bayani, daga nan ma ana jin ka.
Na fito daga gida aka ce min wani ya soki ya tsohuwa Yakubu a jikinsa.
Wannan shi ne tsohuwa.
Eh, Yakubu ya tsohuwa ba, an soke shi a jiki. Na zo sai na gansa ina kansa a kwance a gefen kafana. Sai ga baban Sadiq ya goyo yaron da ya soka mai wuka. Sai ake cewa ai ga yaron da ya soka mai wuka can, a kamo shi a dake shi. Na ce a ku daina wannan abun, babu amfanin ku da yaran nan. Wasu masu zuciya suka yi ta suka je suka kamo yaro suka kama dukansa.
Wa ya kamo yaron da gida?
Shi baban Sadiq shi ya je ɗauko yaron.
Ɗan sanda ne?
Ba ɗan sanda ba ne ba.
An gwada yake?
An gwada yake, saboda shi abin da ya faru a gabansa komai ya faru da rigimar da aka yi da soka wannan Yakubu.
To bayan an kamo wancan da gida, mai mutane suka yi masa, tun da kai ka ce kana wuri?
Mutane sun fara dukansa.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, yanzu ma dai ko me ya faru, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni za a gudanar da binciken kwakwaf. Ba wanda aka ce je ɗau doka a hannun dan mutum ya yi aika aika. Abin da aka ce su miƙa hannun hukuma, ba wai su ɗau doka a hannunsu ba. Kuma insha Allah duk yadda ake ciki za mu sanar da ku. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Baba, Allah Ubangiji ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya bada haƙuri. Da fatan ka gamsu da
Na gamsu da wani abu da aka yi, kuma Allah ƙara girma.
To jama'a, assalamu alaikum.